Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 27 ga watan Muharram, hijirar annabar rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Shirin namu na yau zai mai da hankalin shi sosai sosai domin ku ankare, ku lura, ku gane wasa da hankalin al'ummar da sojoji 15 angulu da kan shamuwa na ƙungiya ta CNSP, wacce ta daɗe tana raina hankalin al'umma. CNSP shigo-shigo ba zurfi, CNSP tumƙa da walwalewa, CNSP ke ka kiɗinki ke ka rawarki. Yau watanni an shiga na 36 da CNSP kenan tana raina hankalin 'yan Nijar. Yau in ta ce abu fari ne, kakin da marice ta komo ta ce baƙi ne. Idan ba ku manta ba jama'a, mun daɗe muna ankarar da ku domin ku lura ku gane cewa babu gaskiya cikin lamari na waɗanga su sojoji angulu da kan shamuwa. Kullum kwaɗi muke muna ƙarawa domin ku ankare, ku lura, ku gane. CNSP daban, jami'an tsaro FDS mu masu albarka daban, ƙasanmu mai albarka ta Nijar daban, ƙungiya ta CNSP tumƙa da walwalewa daban. Jam'iyyar siyasa ce jama'a, ko ku so ko ku ƙiya. Ce ni kai ba an yi wani lokaci ba sai a zo a zana ƙasashe ana danganta su da masu tallafa ma ƙungiyoyin ta'adda ko an gama kai da su ana son a cuta ma Nijar. To jama'a, yo sharbanku da ku ji ana mai da hankali akan wannan batu. Nan kusa makwabciya tarayyar Najeriya, uwa a nahiyar Afirka wacce ke ba da mama, maganganu babu irin kalar da ba a faɗi ba, har zuwa ga mai girma mai daraja shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Wasu daga cikin mambobi na ƙungiya ta CNSP suka zo suka zamana a wurin nan da ake ce ma dandalin fahimtar juna, Place de la Concertation. Aka kawo wasu marasa kumiya suna cin mutuncin Tinubu, su kuma suna dariya suna taɓawa. Su nawa aka bayyana wurare ana cewa wajejen Sakkwato ko wajejen Zamfara an girke sojojin ƙasar Faransa ko kuma sojojin ƙasar Amerika domin a cuta ma jamhuriyar Nijar. To ya sharbanku da kuji ana wannan batu? A akwai sojojin ƙasar Amerika a halin yanzu cikin makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya. To ku ga naku tunani, me yasa aka daina yin wannan magana? Ko kuma a'a, an ci tuwon fashi wajen zargin da ake yi ma makwabciya tarayyar Najeriya akan cewa ana son a gama kai da ita a cuta ma Nijar. To wanda bai sani ba ya sani. Su daman CNSP ƙuda ne ba ka biyan mai kayan gawai. Yau ai mun gaya muku an share sama da watanni 4 da ba a shan mai super cikin babban birnin Yamai. Najeriya ake zuwa a sayo shi. Ko a kwanan baya, tunni wanga da suka nada a matsayin ministan kalanzir, tunni mai odit, ba da takace ne ba da gudu ya zabura ya tafi Abuja, suna ban magana suna ga yin lallashi domin a agaje su. Saboda ita harka ta mai a halin yanzu ko da kuɗinka sai da rabanka. Sannan kuma yau sharbanku da kuji, ƙasar Abarkwas ita ma an hito ana zarginta. Jamhuriyar Benin ai ita ma an daɗe ana zarginta, ana cewa an jirge sojojin ƙasar Faransa kaza ma sa sure da sauransu. Da rana ƙiri-ƙiri kowa ya ji ya gani, aka komo ana yaban Benin, ana tarihinta ƙasa ce ƙarama mai albarka da dai sauransu. Har ma aka kwaɗaita ma mutane magana cewa za a buɗe iyaka, wacce ita ma yanzu sai baba ta gani. Najeriya aka koma ana yabo ana ƙarawa cewa ai akwai hanya ta layin dogo Katsina Maraɗi da dai sauransu. Najeriya da Nijar daidai suke, abin da ya taɓa hanci idanu ta ruwa suka yi da dai sauransu. Wa ya gaya muku Barna gabas take? Dama ai an ce wanda ya ci ya iya haɗe gatari riƙe mai ota. To ƴan uwan mu ƴan ƙasa ƴan Nijar.
Lokaci ya yi na ku ƙara ankarewa, ku lura, ku gane cewa al'amarin CNSP dodon bango ne, shigo-shigo ba zurfi. Yanzu kun gani mai gidansu Assimi Goïta, ai sanarwa su kutum ya hito yana yin tuba. Aka wanke ƙasar Algeria tsala, aka ce ba ta da laihi koɗi. Duk zargin da aka yi mata na cewa ita ke sponsorizan ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ita ke destabilizan Mali da dai sauransu. Ai kun ga batu ya sake. To ba abun mamaki ba ne in dai CNSP ce cikin al'amari irin nata. Wata rana ku ji ana yi ma ƙasar Faransa wankan tsarki, ana cewa ai babu kamar ta. Daman kuskure ne, kuma ana neman tabariki a wajenta. To saboda haka waɗanda ke biyayya ido liƙe a makabce, muke cewa ku tafi a hankali. CNSP ba ta da gwani, al'amari ne aka yi domin biyan buƙatar kai da kai. Yanzu kuma gashi nan lokaci yana ta yanke hukunci, komi yana hita ga hili ƙarara. Sata har irin wadda mutane ba su taɓa ji suka gani ba, to an yi ta zamanin CNSP. Cuwa-cuwa iri-iri, kala-kala, ga ta nan ana kurmawa. Tsakankanin su ma turamfan juna suke yi. Nan sun ba da MSK su je su amshi miliyar su 4 wajen Haftar, nan waɗanga su kewaya Tripoli su je suna lallashi da sauransu. Ce nake Tripolin ma ba an yi zaman zagin ta ba, yanzu kuma ita ma aka koma bayan an yi ma Haftar ma tsalle mun tsami, sai aka koma ɓangaren Tripoli. A bar amfani da kai talaka bawan Allah, kana ta ɓata lokacinka ga banza, ka zagi wanga, ka zagi wancan, ka yi mu wanga shiri, ka yi mu wanga ƙazafi. Alhali kai kanka duk da matsala ta same ka, kai wanda ke ga zage-zage ba ruwansu da kai, ba su san ka ba. Sai a yi amfani da kalmar nan in Nepal notar sai yan bado. Don haka lokaci ya yi na talaka ya san ciwon talaka. Yanzu ku dibi sanarwar da aka fitar irin ta rainin wayo cikin commune uku, commune urbaine ta Tera, commune rurale ta Jaguru da kuma commune rurale ta Goruwal. Kasuwa 11 cikin gari 11 aka ce préfet Tera ya tar da sanarwa ƙarƙashin umarnin Modi. Waɗanga kasuwanni 11 da suka haɗa da kasuwannin Taka, Baina, Tarakatu cikin commune rurale ta Tera, da kuma kasuwannin garuruwan Bangare, Buppo a cikin ƙaramar hukumar Jaguru, da kuma kasuwannin garuruwan Dobel, Fontuwe, Ballai Kwara, Kwalman, Waizai Bangu da kuma kasuwar garin Tagai, dukansu a cikin ƙaramar hukumar Goruwal. Bugu da ƙari, an haramta ma motoci yin zarga-zarga a cikin waɗanga yankuna da ke kudancin Tera da suka haɗa da Taka, Jaguru, Buppo da kuma Bangare. Har ila yau, Préfet cikin sanarwar tashi ya yi kira da babban murya zuwa gare su, su adan da ke da kwai a wannan yanki da kuma jami'an tsaro FDS, akan su mai da hankalinsu sosai-sosai wajen aiwatar da wannan mataki da aka ɗauka a matsayin doka na liƙe kasuwannan nan 11 da kuma hana zarga-zargar motoci. Tun a zamani na kakanninmu ana faɗi ana ƙarawa cewa kasuwa a kai miki dole. To menene makomar al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki? Shin hakan yana nihin za a yi musu koro da yunwa, a hana su zarga-zarga, a hana su cin kasuwannai? Sannan kuma ƙaƙa za a yi a zartar da wannan hukunci ya zamana an bi shi sau da ƙafa? Saboda ko ba komi ƙungiyoyin ta'adda su ne suke da bakin magana a cikin waɗannan yankuna. Shin daga wani waje nan gaba talaka wanda bai aje bai ba wani ajiya ba, wanda sai kasuwa ya je ya yo awo ya samu abin da za ya kore ma bakin shi kuda, za ya sa kan shi? In mutane ba su da lahiya ko kuma suna da wani bikin aure ko suna, kasancewarsu masu rayuwa a waɗannan yankuna da aka ce an haramta zarga-zargar motoci, to me an makomarsu? Shin abinci za a ɗoka a bi gida-gida ana jibgewa, ko kuma ƙaƙa lamarin za ya kasancewa? Shin a iya cewa za a yi amfani da wanga sabon mataki nan gaba jami'an tsaro FDS su zo Su tsatsare garuruwan su hana cin kasuwannai, ko kuma a'a, wata sabuwar takaddama ce take shirin maskewa tsakaninsu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda aka ce su ke da bakin magana a cikin waɗanga yankuna da aka ce an hana zarga-zargar motoci, tunda ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Hatta tawaga ta hukumomi ba so ɗaya ba so biyu ba 'yan ta'adda suka yi defiyanta, sun yi zaman hana biyar hanyoyi da yawa a cikin yankuna daban-daban da ke takwai cikin jihar Tillabéri. Ko da ma'aikanta suna son su bi, sai a ce musu a'a, daji ba ya da kyau. Menene matsayin ita wannan doka? Shin ta yi tasiri ko kuma a'a, kawai kamar maza tana ga muzuru saboda gashin baki? Gashi can wajejen Arlit ba wuta ba ruwa, mutane suna kururuwa suna karawa. Masu sana'o'in ruwan sanyi da sai da galas ko wani solane, jarinsu ya karye, ba su san inda za su dafawa ba. Hatta a cikin babban birnin Yamai, wutar fa sannu a hankali ta fara zama abin da ta zan. Talaka bawan Allah, Allah ɗaya ka son ka sai ɗan ƙosai, su ma dan kawai kana musu ciniki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.